Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasa nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. A yau, kamar yadda muka fidda samfurin cewa za mu yi tutorial akan yadda mutum zai gano ko ya ga chatting ɗin da budurwarsa take yi da wani ko da wasu wanda yake tunanin cewa tana chatting na soyayya ko na makamancin haka. Ko kuma a taƙaice zan ce yadda za ka iya gano chatting ɗin wasu, ko kuma in ce yadda za ka iya leƙen chatting ɗin da wasu suke yi ta WhatsApp ɗinka ba tare da ka yi amfani da kowane application ba. Da yawa muna samun saƙon fatan alkhairi da kuma saƙon tambayoyi a group WhatsApp ɗinmu. Kasancewar group ɗin ya cika, mun kulle shi gaba ɗaya. So ga waɗanda suke da sha'awar shiga ko kuma neman mu, za su iya zuwa Facebook na wayarsu su yi searching na Arewa Teach, wanda za su ga shafin namu kamar haka. Shi wannan shafin mun buɗe shi ne domin amsa tambayoyi da kuma karɓar ƙorafe-ƙorafe da shawarwari. Wanda mutum ya yi searching na Arewa Teach zai samu wannan shafin namu. Sannan a cikin shi wannan shafin mukan gabatar da abu kafin mu yi posting ɗin shi a WhatsApp, a YouTube. Saboda haka shi yana da matuƙar amfani gaskiya, saboda sau tari sai mun yi posting ɗin abin da zamuyi kafin mu gabatar da shi. Za ku iya searching na Arewa Teach a Facebook, za ku ga shafin namu, sai a yi like domin samun dukkan wasu tutorial ko kuma wani posting da muka yi wanda yake da alaƙa da kimiyya ko kuma fasaha ko kuma bayani akan waya. So yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. Sau tari za ka ga mutum yana da budurwa ko kuma 'yan mata, ko kuma budurwa tana da saurayi, tana tunanin cewa yana chatting da wasu ƙawayenta, ko kuma shi saurayin yana tunanin budurwar tasa tana chatting da wasu samari. Misali dai kawai, kana kokwanton cewa za ta iya yin chatting da wasu ko kuma tana chatting da wasu, wanda kai hankalinka bai kwanta akan hakan ba. So yau za mu yi bayanin yadda za ka iya ganowa tana chatting da wanda kake tunani ko kuma tana yin magana da wasu wanda kake suspecting ɗinta da su. So dabaran shine duk yadda za a yi ka lallame ta ta baka wayanta na tsawon minti 1, wanda in tana baka wayan, ka yi ƙoƙarin da za ka yi ka sa wayanta a silent, sai ka buɗe datar ta. Dabaran shine in ka sa wayan a silent, ko da ka buɗe data, irin text ɗin da yake shigowa wanda za ka ji waya tana ƙara, so in tana silent ba zai yi ba. Don haka kana buɗe data sai ka shiga WhatsApp ɗinta. Kana shiga WhatsApp ɗin, so daga nan sai ka duba wanda kake zargin cewa tana chatting ɗin da shi. Misali, akwai wani wanda aka faɗa ma sunansa cewa tana chatting da shi, so ko da baka gan shi a nan ba, sai kai sauri kai searching ɗin sunansa a nan wajen. Misali, bari mu yi searching na wannan Haruna Hassan ɗin. Misali, shine nake tunanin cewa suna chatting na soyayya da shi, sai in buɗe shi. In ya buɗe kamar nan wajen, so daga saman nan akwai dot dot guda uku, wa'annan kenan, sai in taɓa su. In na taɓa su, zan zo daga ƙasan nan sai in zaɓi more kamar yadda yake a nan, sai in zaɓi export chat kamar yadda yake a nan. So in ka zaɓi export chat, zai nuno ma waje a nan wajen. So daga nan tambayan da ake yi shine, kana so ka ga dukkanin chatting ɗin da suka yi, wanda ya haɗa da murya da hotuna da wasu document da suka tura wa juna? Idan eh ne, to za ka taɓa wannan including media ɗin. So idan kuma ya kasance iya zunzurutun rubutu kake so ka gani, wato kana so ka ga iya rubutun da suka yi, so sai ka taɓa wannan without media ɗin. So dabaran shine in ya kasance kana so ka ga dukkan hotuna da bidiyo da audio da suka yi amfani da shi, to za ka taɓa wannan. So amma in ka taɓa wannan ɗin kuma zai ɗauke ka lokaci mai tsawo kafin ya isa. Saboda haka a shawarce, tun da so kake ka gano ba tare da ta sani ba, sai ka taɓa wannan without media ɗin. Wannan ka taɓa without media shine yake nuna cewa za ka tura wa kanka ko kuma za ka ɗauko dukkan chatting ɗin da suka yi da ita ba tare da hotuna ba, iya chatting na zunzurutun magana. So bayan ka taɓa shi, zai kawo ka nan wajen. Daga nan sai kai selecting na WhatsApp, gashi a nan ƙasa. Wannan kai selecting na WhatsApp shine zai kawo ka nan. So daga nan sai ka duba sunan da ta yi saving ɗin number ka a cikin WhatsApp ɗinta. Misali, bari misali ta sa sunanka haka misali. So sai kai selecting ɗin sunan naka ko kuma contact ɗinka, sai ka taɓa wannan alama na aika saƙo, wanda kana turawa shine za ka ga gashi har ya je shi. So daga nan wajen abin da za ka yi bayan ka tura wa kan naka, sai ka goge shi.
Alamar da zan nuna ma cewa ya je shine wannan good na ƙasa, wanda shine ke nuna cewa sako ya isa ga mutum. So yana nuna ma cewa ya je shi, ko da bai nuna wannan ticking ɗin guda biyu ba, to kada ka damu. Inda ya nuna good, sai ka zo daga sama nan sai ka yi deleting na shi. Amma dai in ka zo wajen deleting, kada ka taɓa delete for everyone, ka taɓa delete for me. Wannan shine ke nuna cewa ka goge text ɗin complete ɗinsa, ita da ka tura a wayanta ba za ta gani ba. Saboda haka sai ka yi back, sai ka dawo a free haka, sai ka bata wayanta. So bayan ka bata wayanta, kai kuma zaka je ka buɗe WhatsApp ɗinka. Misali bari mu je mu buɗe WhatsApp, wani WhatsApp ɗayan nan, sai mu gani. Misali na buɗe cikin WhatsApp ɗin nawa haka. So daga nan zan ga chatting ɗin ko kuma ga abin da na turo ɗin, wanda duk gaba ɗaya nauyinsa megabyte 1 ne. So daga nan sai na ɗauko shi, na sauke shi akan wayata kenan, sai in taɓa shi. Wanda in ka taɓa shi shine zai buɗe ma a cikin wato contact, ko kuma in ce a ko wani abu ake cewa WPS zai buɗe ma. In kuma bai buɗe ma ba ma, zai baka zaɓin da zaka yi selecting na abin da wanda kake so ka buɗe. So bayan ya buɗe ma, zai nuno ma waje kamar haka, wanda shine zai nuna ma duk text ɗin da suka yi da shi wannan gayan. So daga nan wajen an rubuta Mr. Salve, ga shi daga nan ya ce, "Oga, na ma laifi wallahi." Sai kuma wannan Haruna Hassan ɗin, wanda shine muka ɗauka a mazannin wato wanda suke chatting ɗin da shi, wato saurayin nata kenan. So shine ya ce, "Haba haba na wallahi ba komai." So haka dai dukan wani chatting da suka yi zaka gan shi tun daga rana. Gashi daga nan wajen ranar yaushe, ranar na wanke ranar 5 ga watan 12 shekara ta 2019. Ga shi chatting da suka yi shine na cewa "Oga, na ma laifi." Sai kuma ya yi responding da gashi nan dai komai za gani da lokaci da komai duk za ka gani. So yanzu ina misali mun ɗauko da hotunan, so su ma duk za mu gani. To amma kasancewar in mun ɗauko da hotunan abin zai yi nauyi, shi yasa ba mu ɗauko da hotunan ba. Kuma ɗaukowa da hotunan zai iya sa ta gane abin da ake ciki. Amma in iya zunzurutun text ɗin ne, so za ka iya ganowa text ɗin ko kuma za ka iya ganowa chatting ɗin cikin ruwan sanyi ba tare da ta farga ba ko ba tare da ta sani ba. So ta haka ne ake samun damar da zaka gano chatting ɗin da budurwarka take da wani saurayi ba tare da an sha wahala ba. Kuma ina ga a nan za mu dakata, sai mun haɗa a wani tutorial ɗin. Kada a manta a taɓa alamar subscribe, a kuma kasance da Arewa Teach a kowane lokaci domin samun ire-iren wannan bidiyo su masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Sai mu haɗa a wani tutorial ɗin insha Allah.